Da yana raye da shi za mu yi farin cikin nan, tunda wannan burin shi ne tun yana raye cewa mu haddace Alƙur'ani. Yau ga shi ranar ta zo, amma kuma baya raye. To da aka gama sauka aka tashi, muna tafe tare da yayana, sai ya ce min, wai ina za ki je ne? Sai na ce mai makabarta zan je in yi wa Abba ziyara, saboda ba abin da zan ci masa a rayuwa. Daga kan mahaifina da ya rasu, mahaifiyata da take raye, kullum faɗi tashin su akan mu yi karatu ne.
كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
To gaskiya alaƙata da Khalifa Ishaq Rabi'u alaƙa ce ta Musulunci, alaƙa ce ta Alƙur'ani. Ni ba 'yar shi ba ce gaskiya, suna ne ya zo kusan iri ɗaya.
AMC Hausa, hasken al'umma.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Ishaq Ibrahim, ya a gurin marigayi Alhaji Ishaq Ibrahim da Hajiya Maryam Ibrahim Wada. Ɗaliba ce ni a ɓangare guda biyu, ɗalibar Alƙur'ani da ke karatu a Mu'assasatu Sheikh Muhammad Rabi'u Littafizul Qur'an da ke nan jihar Kano. Sannan ɗaliba ce kuma ni ta lafiya, wato Medicine and Surgery, ina karatu a Northwest University Kano.
To gashi a wannan mako kina ɗaya daga cikin ɗalibai da suka samu hadda Alkur'ani daga wannan mu'assasa da kika fito. Ya za ki bayyana farin cikinki yadda yau muradin ke cika?
Alhamdulillah, bani da burin da ya wuce wannan. Saboda tun da na saka wannan burin a gaba, ya zama na cewa ko 'yan uwana in na musu abin da ya faranta musu ko suna so su samu wani abu daga gurina, za su ce Allah ya sa ki zama mahaddaciyar Alƙur'ani. To wannan dalilin ya sa a duniya bani da wani babban buri wanda ya taka sama da wannan. Saboda ranar da na yi katmata ta Alƙur'ani na bayar zuwa Minal Jinnati wan Nas, abin da na rubuta a status ɗina na WhatsApp cewa babban burina na duniya ya gama cika, alhamdulillah.
Ke ce ɗalibar da muka hango ki a kafafen sada zumunta na zamani kin ziyarci makabarta. Sai a ce wace makabarta ce kuma wa kika ziyarta a wannan guri?
To makabartar Ɗan Dole ce da ke nan Goron Dutse, kuma mahaifina na ziyarta, Alhaji Ishaq Ibrahim. Ganin cewa dama ba wannan ne karo na farko ba gaskiya da nake ziyartar shi. Duk sanda wani abu na farin ciki ya same ni da nake tunanin inda yana raye da shi za mu yi farin cikin nan, to nakan je in yi mai addu'a, in nema mai gafara a wurin Ubangiji. To sai nake tunani tunda wannan burin shi ne tun yana raye cewa mu haddace Alƙur'ani, yau ga shi ranar ta zo amma kuma baya raye. To da aka gama sauka aka tashi da 'yan uwana, sai na ce musu su tafi gida, zan taho daga baya. Sai suke tambaya ta da ina zan je, sai na ce musu su je dai zan zo. In sun je gida minti 10 zuwa 15 insha Allahu zan biyo bayansu. A ƙarshe dai muna tafe tare da yayana, sai ya ce min wai ina za ki je ne? Sai na ce mai makabarta zan je in yi wa Abba ziyara. Sai ya ce to kuma shine mu ba za ki gaya mana ba, ai ba mahaifinki ba ne ke ke kaɗai. To a haka dai Allah ya sani ni ban je wannan gurin saboda na wani hoto ko wani abu da zai yi trending a social media ba. Mun tafi ne tare da cousin ɗinmu, ɗan yaya a gurin mahaifiyarmu. To mai hoto ne shi ya mana hoto a can masallacin saukar, da kuma ƙawata Umma Kulsum. To muka tafi tare da su. Duk da ban yi niyyar zuwa da su ba, Allah ya sani ni kaɗai na so in je. To amma da suka ce su ma ai ziyara ce, lada ne, za su bi ni, sai na ce musu to shikenan mu tafi. Muka je, ina addu'a kamar wasa sai na ji ƙarar kyamara, alamar ya ɗauke ni hoto. To ni ban ma tuna da hoton ba sai da na ga yana yawo a social media.
Me gaskiyar mahaifinki kafin ya rasu ya bar wasiha yana so ki zama mahaddaciya?
Na'am.
Tun muna yara, tun harshenmu bai isa magana ba, yake koya mana karatu tun daga huruful hija'iyya yake koya mana, har muka zo ga zai ringa biya mana, sai muka fara iya karanta Alƙur'ani tun da ƙananan shekaru. To tun har muna wayo sai ya sai allo yake rubuta mana har mu gane mu karanta. To har muka kai shekarun da mun yi wayo, sai yake gaya mana cewa haddar Ƙur'ani ga falalolinsu ga me directly ma lokacin bai fito ya ce ku yi haddar Ƙur'ani ba, amma kwaɗaita mana abin yake, gashi gashi gashi. To kuma da yanda yake yin ɗawainiya da mu kullum ta Allah, in ya tashi da safe ba shi da wani buri shine ya kai mu makaranta, ya koma ya kai mana abinci, ya koma ya ɗauko mu. Kullum a haka rayuwar shi take tafiya. Gaskiya ne wasiya ya bar mana, ba ma ni kaɗai ba, tare da 'yan uwana, kuma yanzu ba ni kaɗai ce akan hanyar haddar Alƙur'ani ba. Tabbas ya bar mana wasiya. Sannan akwai lokacin da wadda ni ya yi wa ita kaɗai, wadda dalilin da ya sa kenan ina tunanin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fara azurta ni a cikin 'yan uwan nawa da wannan hadda ta Alƙur'ani. Yana kwance a gadon asibiti ba shi da lafiya, sai admission ɗina na medicine ya fito. To ina ga a lokacin tunani yake yi kamar burin shi ba zai cika ba tun daga admission ɗin medicine ya fito, kamar boko za ta janye ni. Sai ya ƙara maimaita min cewa, "Fatima, ina so ki haddace Alƙur'ani saboda mafi akasarin likitocin ma suna da haddar Alƙur'ani, kuma ni shaida ce tunda a yanzu ina ƙarƙashin kulawar likitocin ne, su ne malamanmu. Likitoci suna reference da ayoyi na Alƙur'ani, za su ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza."
To a kenan shi yana da sha'awar ki zama ɗalibar likitanci ko kuma ke ce kika zaɓo kanki?
Ina da sha'awa, yana da sha'awa.
Me yasa ke kike da sha'awa?
Dalilin da ya sa na dage cewa insha Allahu wata rana zan zama likita shine a sanda ya bar min wasiyar cewa yana so ne haddar Alƙur'anin, sai nake cewa ni idan na gama medicine ɗina zan yi specializing a ɓangaren nephrology, tunda shine ɓangaren kula da masu ciwon ƙoda. Sai yake tambayar mahaifiyarmu meye dalili, sai na ce saboda wannan dalilin a tunanina ban zaci Allah zai ɗauke shi a wannan lokacin ba. Sai nake cewa saboda in na yi specializing a ɓangaren nephrology, ni da kaina zan dinga kula da shi ba tare da yana zuwa asibiti ana shan wahala tsakanin gida da asibiti ba. Wanda a yanzu gaskiya na janye wannan burin na specializing a ɓangaren nephrology.
Na'am. Akwai kuma wani labari da ake cewa ke 'yar gidan marigayi Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u ce. Me ya gaskiyar wannan labari?
To gaskiya alaƙata da Khalifa Ishaq Rabi'u alaƙa ce ta Musulunci, alaƙa ce ta Alƙur'ani. Tunda a shekara kusan mashru'i biyu ina yin makarantar gidan Khalifa Ishaq Rabi'u. Na yi mashru'i na shida wanda ba duka na yi ba, sannan na yi wannan mashru'i na tara daga farko har ƙarshe.
Ke ba 'yarsa ba ce, suna ne kawai ya zo iri ɗaya shi yasa mutane suka ce ke 'yarsa ce kuma?
Ni ba 'yar shi ba ce gaskiya, suna ne ya zo kusan iri ɗaya.
Amma dai 'ya ce tun da Menene saƙonki ga sauran 'yan uwanki matasa da kuma su yara masu tasowa wajen biyayya ga iyaye da kuma ƙoƙarin cika musu muradinsu?
Alaƙa ce ta Alƙur'ani.
Gashi ke naki mahaifin baya raye, amma kin yi ƙoƙarin cika masa nasa muradin a kanki.
To ina so 'yan uwana maza da mata su yi la'akari da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsana, wurare da dama. Mafi yawanci ma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ce Allah tushrik bihi shay'a, abinda zai biyo gaba ce wa bil walidaini ihsana. Wannan ne dalilin da zai sa ka gane cewa biyayyar iyaye abu ne mai girma wanda Allah ne ya wajabta akan kowane ɗa ya wa iyayen shi biyayya. Kuma duk abin da aka ce suna so To kawai ka yi sai inda ƙarfinka ya ƙare. Dalilin da ya sa kenan ni ma na haɗa ƙarfina da ƙarfena da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala da taimakon mahaifiyata, ta yi ƙoƙari wajen tafiya mu'assasa da kuma Northwest. Dan zan tashi a rana, za ta ce yau ina za a fara zuwa, bata ma san ina zan fara zuwa ba, saboda schedules ɗina nake dubawa, lectures ɗita daga yaushe zuwa yaushe ne, yaushe zan je in ba da hadda. To wannan abin ya zama challenge akan kowane ɗa ya gane cewa biyayya ga iyaye dole ce, saboda iyayen nan suna iya bakin ƙoƙari. Ko iyaye ba su maka komai ba, biyayyarsu dole ce.
To ya kike da karatuttuka guda biyu duka, a iya cewa duka jami'a jami'a, tunda nan kina hadda Alkur'ani mai girma, can kuma kina zuwa makaranta kina karatun da ɗaliban kiwon lafiya suke gani shine ƙololuwar darajar tsada, medicine. Ɗaya bai danne ɗaya ko ɗaya hana kiki ɗaya ba?
Alhamdulillah, gaskiya ba wanda ya danna wani. Wannan abu sun tafi a tare da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma da journey ɗina na hadda dai ya fara ne unstoppable tun daga shekarar 2022. To na fara hadda lokacin da aka tafi strike. Na gama first semester exams ɗina kenan, Monday da za mu yi resuming 14th February 2022 aka tafi strike. Na zauna a gida na wata 3 bana komai, sai dai na karanta Alƙur'anin kuma na ɗan yi revision ɗin karatuna. To da na ga zaman ya yi yawa, sai na je na samu admission a wannan makaranta ta mu'assasa. A lokacin suna izin su 40 da wani abu. Amma a lokacin ban yi losing hope ba, tunda ni na san saboda Allah zan yi. Na je a lokacin na yi karatu, na yi karatu, na dage, na yi kusan izifi 30. To sai suka zo suka gama mashru'i, za su yi sauka, aka dinga cewa ni ma in yi sauka. A hakan wasu sun fara daga farko, ni da na zo na wuce su. Kuma za a yi sauka da su, to me yasa ke ba za ki ba? Na ce a'a, ba saboda in yi sauka in sa kayan sauka na zo wannan makaranta ba, na zo ne saboda muradina. To don haka aka gama mashru'i, aka sallami kowa. Sanda aka gama mashru'in, a daidai wannan lokaci aka yi calling off strike, aka koma makaranta. To da aka yi gama wannan strike ɗin, na samu wannan karatu, sai na yi resuming makaranta, muka ɗora da karatun boko, ga kuma hadda na samu abin da na samu. So gaskiya ban sake ta ba. Ina karatuna na boko, amma duk rintsi duk wuya, wannan tilawar da na samu ban sake ta ba, ina yi daidai bakin ƙoƙarina. To sai ya zama na Northwest mun ɗan samu matsala accreditation, muka zauna a gida kusan shekara ɗaya kenan. To a daidai lokacin da na ga zaman zai yi yawa, lokacin seniors ɗinmu wanda a yanzu su ne a level 4 suna zaune a gida, kuma sai an sallame su tukunna za a zo kan shekaranmu. To sai na yi tunani, daɗewarsu a gida mu ma za mu yi wannan daɗewar. Me yasa ba zan koma in ɗora da haddata ba? Na dawo daga community session ɗina da kwana 2, na je makarantar mu'assasa na yi jarabawa. Na je a sabuwar ɗaliba, tunda ɗaliban da yawa ba su ma gane cewa ai ni na taɓa yi na wancan ƙanƙancin lokacin ba. Suka ɗauke ni na fara karatu na, tunda na taɓa yi a lokacin, abin bai zo min da wahala ba. Muna presentation ɗin community medicine a haka, kuma ina haɗawa da hadda Alƙur'ani, tunda inda ake a lokacin sabuwar haddar da suke yi, ni kuma ina da ita, alhamdulillah. To a haka a haka na dinga dai dagewa, saboda ni na san meye a raina. Burin mahaifin nan namu kullum mu haddace Alƙur'ani. To Allah ya kawo wata dama ce wadda zan je in samu. To ni dai gaskiya na ribaci lokacin strike da aka yi 2022, sannan kuma na ribaci rashin accreditation ɗin da muka samu a MBBS ɗinmu. Na je na ƙarasa haddata, alhamdulillah.
Masha Allah. Wace kalar ƙira'a kika fi ƙwarewa ko kika fi iyawa ko kika fi so?
Eh to, ƙira'a Hafs an Asim.
Kina da izu 60.
Alhamdulillah.
Da kina hadda, wace sura ce tafi baku wahala ko ke kike shan wahala ta?
Akwai bambanci da haddata ta farko da ta yanzu.
A haddata ta farko, surar da ta bani wahala Suratul An'am.
Yanzu kuma kin haddace?
A yanzu kuma bata bani wahala ba, tunda na yi ta a wancan karo na farko, yanzu na zo na ƙara yin ta kamar a karo na biyu. A wannan haddar tawa wadda na kammala 60, surar da ta bani wahala ita ce Suratul Anbiya.
Yanzu kuma fa tana baki wahala?
Gaskiya ba ta bani wahala, saboda sanda muka zo tilawar izu 50, duk san inda na san cewa nan nake da matsala, nake ke bani wahala, sai nake ajiye sauran. Wani gurin ma sai an ce gobe za a yi shi sannan zan yi, amma mafi akasari waɗannan wuraren da na san cewa suna bani wahala su nake gyarawa gyarawa tun kafin a zo gurin.
Ya batun sakamako a jami'a, point ɗinki baya taɓuwa?
Alhamdulillah, result ɗina na level 2 da na fita da shi, na sami BBC, wato anatomy, biochemistry, physiology. A physiology na sami C, anatomy da biochemistry na fita da B. Mu MBBS ba za a ce ga point ɗinka ba, sai dai a ce ga grade.
To me grade ɗinki?
Grade ina BBC. Duk wanda yake harkar lafiya, yake medicine, ya san me BBC.
Me wannan mu'assasa fa?
Mu'assasa, alhamdulillah, na fitar da Mumtaz, da shi ne kamar mafi daraja a cikin Islamiyya ko hadda Alƙur'ani.
Wato ke a ko'ina baki zama a baya ba, da addinin da kuma boko, haka ne?
Alhamdulillah.
To ki ba masu kallo da sauraro tsaraba tun da muna tare da Hafiza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجهم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. Sayyada, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci. A ƙarshe, abokanki da kuke karatu da kuma sauran ɗalibai da suke ƙoƙarin shiga jami'a, wata shawara kike ganin za ki iya ba su idan suka yi amfani da ita daga ajin farko zuwa ajin ƙarshe za su iya samu, ko ba su samu hadda Kur'ani ba, za su samu wani ɓangare?
To gaskiya shawarar da zan ba wa duk wani musulmi, musamman 'yan uwana wanda suke ɓangaren karatun boko, su yi ƙoƙari su haɗa da karatun addini, kuma karatun addini ya zamana akwai hadda Alƙur'ani a ciki, saboda hadda Alƙur'ani abu ne wanda yana da girma. Hadda Alƙur'ani tana da wahala, ba zan ce ba ta da wahala ba, amma kuma tana cikin karatu da za ka yi mafi daɗi wanda ba ka shan wahala.
Idan da haddan ma karatun bokon ana gane shi kamar ba.
Sosai kuwa, don akwai da ta ce min, ke ai yanzu ƙwaƙwalwarki a buɗe take, komai za ki zuba mata. Kuma kafin ta faɗa, dan ni ba zan buɗe baki ne in faɗa ba, na faɗa haka kamar na yi alfahari. Amma alhamdulillah, sanda nake level 1 da na je na yi wannan haddar ta farko, wanda ba 60 ba ce, amma da na yi, sanda aka yi resuming school na dawo, sai da na dinga tambaya kaina, anya ni ɗin ce kuwa? Abin sai in ga irin da an yi na kwashe na riƙe haka, tunda Allah da kanshi yake cewa Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To, Alƙur'ani ya kasance abu wanda in kana tare da shi, duk da wuyar tashi, amma za ka ji ka a cikin wata sa'ida, wani condition wanda babu ƙuntatawa da wahala. Muna fita tun ƙarfe 7:30, ba za mu shigo gida ba sai 6 saura. Amma kuma gaskiya ni ba na jin wani wahalar abin, tunda littafin Allah muke zuwa makaranta. Kuma determination ne. Akwai determination, duk wanda ya yi determination, it will never disappoint.
To ya maganar aure ko, tun da Fatima muradinta ya cika, sai ta ƙarasa cika mahaifinta wancan muradi. Yaya, an kusa ko kuma a'a har yanzu?
To gaskiya wannan ba maganar social media ba ce, amma to ban sani me zan ce ba.
Zuwa sabuwar shekara ne ko kuma da saura?
Allah ya kai mu sabuwar shekarar.
Sai kin gama magana karatu ne za ki shiga magana aure ko yaya?
A'a, gaskiya ba haka ba ne.
To menene?
Kawai na ce dai Allah ya kai mu sabuwar shekara.
To Allah ya kai mu. A wannan gaba, menene saƙonki ga iyayenki waɗanda ba su nan da kuma mahaifiyarki da take kuke tare da ita?
Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da yi wa iyayena tukuici da gidan aljanna. Ina roƙon Allah da duk alkhairin da ya tanadar wa ɗan adam duniya da lahira, Allah ya haɗa iyayena da wannan alkhairin. Saboda ba abin da zan ce musu a rayuwa. Tun daga kan mahaifina da ya rasu, mahaifiyata da take raye, kullum faɗi tashinsu akan mu yi karatu ne. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Allah ya musu tukuici da aljanna. Sannan duk wanda ya sa hannu a kan rayuwarmu ta tafi daidai, Allah ina roƙonsa, Allah ya musu tukuici da Aljannatul Firdaus. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu gaba ɗaya.
To muna godiya. AMC Hausa, hasken al'umma.